To yau muna zama na biyu da fara karatun wannan littafin, da fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Wa ma tawfiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Kafin mu shiga a cikin ta'ariful kaba'ir kamar yadda malam ya rubuta, bayan duka abin da ya gabata satin da ya wuce na bayanai, na ce akwai wata magana da na rage. In ba manta ba, tun satin da muka fara karatu wanda ba cikin littafin muka yi ba, wanda ya zama mana wa'azi dai a ran nan da tunatarwa, na yi tsokaci game da shi kansu littafin Alkaba'ir ɗin. To ko yanzu wannan magana ce zan maimaita don tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Littafin Alkaba'ir wannan da ke a hannunmu, kai tsaye in muka ce ba shi ne Imamu Zahabi ya rubuta ba, ba mai karya ba, saboda waɗansu dalilai waɗanda dukkan malamai sun san wane ne Imamu Zahabi. Imamu Zahabi mun karanta ko a cikin ɗan tarihin da mai masu littafi suka kawo, babban malami ne a fannoni da dama na ilimi, musamman ma ilimin hadithi. Yana da ilimi sosai game da ilimi na jarhu wa ta'dil, mun karanta. Sannan kuma yana da uslubi da tsari a dukkan irin littattafan da ya rubuta. In ya ambaci ruwaya baya barinta haka nan, sai ya ambaci cewa ga matsayinta, mai kyau ce, mara kyau ce da sauransu, duk yana bayani. Kuma mutum ne wanda ke mamakin ma a riƙa zuba hadithai waɗanda ba su inganta ba a cikin littafin. To amma sai ga wannan littafin yana cike da hadithai marasa kyau, yana cike da hadithai mawdu'ai na ƙarya, yana cike da ƙissoshi wahiyai, hikayoyi waɗanda aka kakkawo su, labarurruka a cikin littafin, wanda duk ya san usulubin shi da tsarinsa to zai ce gaskiya zubo ire-iren waɗannan hadithai ba tare da magana a kansu ba, da kuma kawo waɗannan ƙissoshi ba tare da magana a kansu ba, wannan ba tsarin Imamu Zahabi ba ne ba. Shi yasa waɗansu ma suka yi ta shakku game da cewa wannan littafin ba nashi ba ne ba. Amma shi tabbas yana da littafi mai suna Kitabul Kaba'ir. To ina nashi yake? Nashin tabbas ba a ma daɗe da fara buga shi ba a duniya. Wannan da ke hannunmu shine ya daɗe tsawon shekaru aru-aru, shine kuma ke yawo a cikin duniya matsayin na Imamu Zahabi. To me ya kawo haka? La'alla kamar yadda waɗansu malaman suka ce, littafin nashi ne wani ya ɗauka ya zuba mashi, ya ƙaƙƙara mashi abin da ba shi ya sanya ba. To kuma an ka haɗa shi wannan littafin da ainihin wanda ya rubuta ɗin, to za ka iya ganin haka ɗin. Za ka iya ganin wasu abubuwa kusan dukkan masu kyan nan da ke cikin littafin, to za ka gan su a wancan littafin nashi mai kyau, sai dai ƙare-ƙaren waɗanda shi ba shi ya yi su ba, ba za ka samu a can ba. Har ma waɗansu suna ganin cewa zai fi karkata cewa wani sufi ne ya ɗauke littafin, ya gan shi a rubuce-rubutun hannu, ya ɗauke shi shi ma ya ta ƙara wasu ababe waɗanda suke sun daidai da irin tsari na sufancin shi. Domin da waɗansu mutane waɗanda littafin Allah da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta ishe su wa'astuwa ba, sai ka iske sai bayanin wani daban shine zai sa su wa'astu. Sai ka iske aya da hadithi ba ta hana mutum ƙarya ba, ko sai ka iske tatsuniyar gizo da ƙoƙi ta sa ya daina ƙarya. To waɗansu mutanen saboda raunin imani haka suke. Kuma an lura da yawa waɗansu Haka suka zamanto. Shi yasa watakila wanda ya wannan ƙare-ƙaren ya dinga ebo waɗannan kwashe-kwashe da waɗansu hikayoyi masu ban tsoro da masu ban firgici da wane ne ya rubuta. To inda gizo ke saƙa shi ne waɗannan hikayoyi, na ɗaya ba Imamu Zahabi ya rubuta su ba, na biyu menene ingancinsu, da gaske an yi su koko ƙirƙira ce? To ta ya za a gane? Ta ya za a gane an yi su? Ta ya za a gane kuma ƙirƙira ce? Saboda haka akwai wannan kwashe-kwashe a cikin wannan littafin da shi ya fi yawa, ba wai a Funtuwa ba, a duk duniya shi ya fi yawa wannan da ke hannunka, cewa matsayin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi shi ya fi yawa. In dai littafin da aka rubuta ne da suna Imamu Zahabi, to wannan shi ya fi yawa akan wanda yake ingataccen. Dan ingantaccen tabbas yanzu shi yake fita, da a ce mun same shi to da shi za mu yi. Kamar yadda na faɗa, malamai masu ƙoƙarin su tantance su ma sun yi bakin ƙoƙarinsu daban-daban, mutane malamai waɗansu sun rage shi, sun tsuke shi sosai, har suka nemi su rassan masa da ainihin waɗansu hadithai ko waɗansu rubuce-rubucen da shi malam shi ya rubuta su. Waɗansu kuma sun yawaita su ma a zatansu cewa waɗannan abin da suka ƙara ɗin da yana cikin abin da malam ɗin ya faɗa. Wallahu musta'an. Saboda haka za mu yi wannan littafin insha Allah, amma abin da zan iya faɗi shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da ni a iyakar ɗan binciken da ne da leƙe-leƙe cewa wannan magana ba ta Imamu Zahabi ba ce ba, to zan faɗa. Wannan kaza kaza ba ne Imamu Zahabi bai kawo shi ba, wannan hadithin bai kawo shi ba, amma gashi a cikin littafin ba Imamu Zahabi ya kawo shi ba. In dai na leƙa na tabbatar da haka to zan faɗa. Ban iya kewaye ilimin duka, ban iya kewaye wato gaskiyar, ko a ce gano ainihin gaskiyar littafin dukansa, amma abinda na samo tabbas to zan yi bayani. Haka hikaya wadda zai kawo a cikin littafin, farko za mu karanta ta yadda aka rubuta ta a littafi, da sanin cewa ba Imamu Zahabi ya kawo ta ba a littafin shi. In ta yi daidai da karatun, matsitsinci fa'idar da ke cikinta, shi kenan mai aiki da fa'idar da ke ciki, amma a ilmance mun san cewa ba Imamu Zahabi ne ya kawo ta ba. Ina fata an fahimce ne. In kuma bata ma yi daidai da babin ba, sai mu ce wannan kawai kaga ƙari ne bai da alaƙa da babin wannan, daidai gwargwadon dai fahimta. Saboda haka wani lokaci karatun zai iya sauri, wani lokaci ba zai sauri ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ke so in yi ƙarin bayani a kan shi, abin da satin da ya wuce ba mai ba. Saura kuma insha Allah za su zo a lokacin da muke karatun. Wani abun zai fito fili a bayanin shi a lokacin da muke karatun. Ina fata an fahimta.